Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a Musal Tech. Ni ne Musa Suleiman naku kamar kowane lokaci. Yau muna tafe da koyarwa akan yadda zaka buɗe WhatsApp guda biyu amma a cikin app guda ɗaya, wato a cikin manhaja guda ɗaya. To amma in kana buƙatar shi wannan tsari na WhatsApp guda biyu a cikin ɗaya, to iya da kyau ka shiga cikin Google Play Store ɗinka, ka tabbatar da cewa WhatsApp ɗinka is up to date, saboda idan baka yi updating ɗin shi ba, to ba zai ba. Kamar haka, in ka shigo zaka rubuta WhatsApp, to zai buɗe maka WhatsApp ɗinka kaga kamar haka. To in ya ce wannan update ɗin, to sai ka danna, zaka ba shi dama zai gama updating. To da ya gama updating ɗin, gashi nan yanzu iya yin update ɗin. To ba wani lokaci zai ɗauka ba, da zarar ya gama zai nuna maka open. To kawai sai ka danna kai open ɗin shi. Daga nan zaka samu wannan fa'ida ta ƙara wani WhatsApp ɗin a cikin wani. Amma shi wannan WhatsApp ɗin da zaka ƙara, to dole zaka samar mashi lamba daban wadda zaka yi amfani da ita wurin buɗe shi wannan sabon account na WhatsApp. Muna kiran shi WhatsApp biyu a cikin ɗaya. To ku biyo mu a cikin wannan shiri. Idan wannan ne karonka na farko na ziyartar wannan tasha ta Musal Tech, ka danna alamar subscribe, kayi subscribing da wannan channel mai albarka domin samun fa'idoji masu matuƙar amfani. Idan kuma a Facebook kake kallon mu, to kai mana following wannan page namu, domin akwai shirye-shirye masu muhimmancin gaske suna nan tafe insha Allahu. To kamar yadda ake gani, gashi nan ya gama, zaka danna open. To da zarar kayi open ɗin shi, da zarar kayi open ɗin WhatsApp ɗinka ya buɗe kamar yadda ake nuna, zaka danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku, wato wannan na saman nan da ake nunawa. Da ka danna su, gashi nan setting. To idan ka shiga cikin setting, to zaka taɓa account, gashi nan kamar yadda ake nuna. To daga nan ƙasa gashi nan, in dai kayi updating ɗin WhatsApp ɗinka, zaka ga an rubuta ma add account, sai ka taɓa shi. Daga nan zai ƙara kawo ka. Wannan shine account ɗina wanda yake nan. To yanzu nan zan taɓa in ce add account. To da ka ce add account, zai kawo ka yanda zaka yi registration na sabon account, ka ƙara shi a cikin wannan account ɗin, kamar yadda kake yin rijistar account ɗinka. Kamar yadda ake gani, zaka shigar da lambar ka ainihin buɗe sabon account cikin sauƙi. To wannan shine yanda zaka ƙara WhatsApp guda biyu amma a cikin guda ɗaya. Wannan abun yana da fa'ida matuƙa da gaske. To kuma muna tallata muku website ɗinmu na Musal Tech, kamar yadda ake ganin shi, gashi nan musaltech.com. Akwai link a ƙasan wannan bidiyon, in ka shige shi ya kawo ka, akwai bayanai akan shi wannan WhatsApp biyu a cikin ɗaya, domin a nan ne zaka karanta bayanai cikin sauƙi ba tare da ya sha ma data da yawa ba. Gashi nan duk da hotuna da komai, zaka karanta ka gane yadda zaka yi abun nan cikin sauƙi. Kuma wannan musaltech.com website ne da aka ƙirƙire shi domin ci gaba da kawo muku bayanai na kimiyya da fasaha insha Allahu. To muna godiya da ziyartar Musal Tech.